Dole ne miji yayi ƙoƙari yayi iya abin da yake iyawa wajen hidimar iyalinsa, ta yadda ba su da bukatuwa zuwa ga wani abu na larura wanda shi zai yi musu kuma ya ƙi yi. Amma idan ka yi iyayenka kuma tare da haka taga tana buƙatar ta nemi abin duniya, ta yi kasuwanci ko ta yi sana'a, kuma kaga ka yarje mata kuma za ta kiyaye haƙoƙin Allah, to wannan kuma babu laifi, ta iya fita ta yi sana'arta. Amma ya zama matarka ta fita kasuwanci ne saboda baka bata abinci, to wannan zalunci ne, haƙƙi a kanka. Matarka ta fita kasuwanci ne saboda baka iya tufatar da ita, baka iya sai mata magani, baka iya kula da 'ya'yanta, wannan ya zama zalunci. Domin wannan ɗawainiyar taka ce ba tata bace ba. Ita kan komai ta je ta nema, ta nema ne dan kanta, ba dan abin da ya zama wajibi kai kai mata ba. In kuma ita ce dan ganin damarta kuma ta yi, to wannan kuma babu laifi, babu laifi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya hana kuntatawa mata, wanda da yawa daga cikin maza a yau suna irin wannan. Idan yaga tana aiki to ya daina mata dinki, sai dai ta yi da kanta. In tana sana'a ya daina bata kuɗin magani, ya daina bata isasshen kuɗin cefane. In ta magana, to ba kina sana'a ba? To kaga wannan ka buɗe hanyar raini tsakaninka da matarka har ma da 'ya'yanka. Domin daga lokacin da matarka ka gaza ɗaukar ɗawainiyar ta, raini ne zai shiga tsakaninku. Tana raina ka, 'ya'yanta za su biyo baya. Baka isa ka sa mata doka ta bu ba, domin duk mutumin da baka iya ɗaukan nauyinsa alhalin Allah ya ɗora maka, to ko shakka babu sai an samu wata rata tsakanin kai da shi ta raini da wulakanci da gani gani. Shi yasa sau da dama nakan gaya mana, yana daga cikin sirrin da ke sa namiji ya fi ƙarfin gidansa ya zama yana ɗaukan nauyin iyalansa. In dai za ka iya ɗaukan nauyin matarka duk motsinta gwargwadon ikonka, ta tabbatar da cewa babu wata mugunta ko ƙeta, duk abin da ya shafi haƙƙinta baka tauye mata, to wallahi summa tallahi Allah zai sanya kwarjininka da tsoronka a cikin zuciyarta. Dole ta girmama ka, kafi ƙarfin wulaƙanci. To haka ‘'ya'yanta za su taso akan wannan tsari. Amma matuƙar matarka za ta rinƙa maka cikon kuɗin cefane ko ta bi ka bashi ka ƙi biya, ka zo baka bar kuɗin cefane ba, ka ga tara an yi abinci ka cinye, baka tambaya ba, to ka tabbatar akwai raini. Wata ran zaka zo ka tarar bata nan, ina kika je? Ina ruwanka, nema na je yi. Kuma ka isa ka ce dan me, tunda baka nemo ka kawo ba ka hana ta ta fita. Da haka Allah subhanahu wataala ya hana haka. Mazan da suke wannan suna haifarwa da kansu wulakanci, sannan kuma suna taimakawa wajen lalacewar tarbiyyar al'umma. Domin da zarar mace ta raina mijinta, ‘ya'ya sun raina ubansu, tarbiyya ta lalace. Sai kaga kana magana tana amsawa, kana magana tana mayarwa, kana magana tana tsaki. Bahaushe ya ce wai hmm hmm, wai mace ta raina miji. Kai magana ta ce hmm hmm, ba wani auki. Allah ya kiyaye.